Ai bayanin cewa dukan dabbar da take cikin ruwa halal ne, to yaya kunkuru fa? Wato ni ne ma na yi bayanin? Manzo Allah ne ya bayani. Ni dan na faɗa kuma sai zama magana ta kenan. Buɗe Bulugul Maram idan kana da shi. Hadisin farko, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, an tambaye shi dangane da teku, sai ce huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu. Huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu. Wannan hadisin ke nuna ruwan teku mai tsarki ne, ko da kaji yana wari irin warin teku, wannan baya hana kai wanka ko alwala da shi. Ɗaya kenan. Na biyu, alhillu maitatuhu, duk abin da ke cikin teku na farko dai halal ne. Na biyu kuma, wato ana cin sa ne a mushen sa, ba sai an kama an yanka ba irin yadda ake yanka dabba ta waje. Haka malamai suka ce ƙarƙashin wannan hadisi. Da haka nan gurin duk dabbar da a cikin ruwa kawai take rayuwa halal ne cin namanta, bisa ga zance mafi inganci. Dan idan ka kalli dabbobi kashi biyu ne, akwai kuma kaso na uku a tsakiya. Kashi na farko, dabbar da a waje take rayuwa, tumaki da awaki da raƙuma da bareyi da shanu da bauna da wannan duk a waje suke rayuwa, ba sa rayuwa a ruwa. In ma ka ce za ka jefa su cikin ruwa don su rayu, to za su mutu. Kashi na biyu, waɗanda a ruwa suke rayuwa, ba su bayar da za a su rayu a waje, da ka fito da su waje ka bar su tsawon wani lokaci za su mutu, kifi da danginsu. Kashi na uku, halittun da sun wani lokaci suna ruwa, wani lokaci suna waje. Za su iya rayuwa a ruwa mai daɗewa kuma su fito waje su daɗe, sannan kuma su sake komawa ruwa. To wannan su ne suke da matsala. Duk wanda kawai a ruwa suke rayuwa, kaulan wahidan wannan cin su halal ne. Ina fata an fahimta. Da haka malamai har waɗanda suke ganin cewa kare na ruwa ana cin shi ko ba a cin shi, suka ce in ka ɗauko shi waje ka ajiye zai rayu yadda kare na gida ko kare na waje ke rayuwa? Matukar zai rayu to bai halatta a ci ba, amma matuƙar ba zai rayu ba a waje sai a ruwan, ya halatta a ci ko da kare ne. Imam Malik ne da ya tawakkufi dangane da khinzirul ma'i, alade na cikin ruwa wanda baya rayuwa sai a ruwa. Akwai malaman da suka ba da fatawar halaccin cinsa, suka ce domin dabbar ruwa ce. Imam Malik da aka tambaye shi ce kun ce alade, aka sake cewa halal ne mu ce ko kar mu ce, ce kun ce alade. Wato sai ya shiru akan wannan kalmar, ma'ana kaga yayi tawakkufi kenan, ya tawarra an yaqula innahu halalun aw haram. To ita wannan dabba ta tsakiya ko halittun da suke suna rayuwa a waje suna rayuwa a ruwa, abin da waɗansu malamai suka ce, almuhaqqiqun, cewa.